Zafafan wankan da amarya Ummi Rahab ta ɗauka, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, a wajen shagalin bikinta da aka yi da Lilin Baba. Tabbas wannan lamari ba ƙaramin farantawa al'umma rai ba, ganin yadda amaryar ta ci ado na gani na faɗa na alfarma. Kuma dama a gefe guda, idan ba ku manta ba, cewa amaryar ta kasance kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sai abin ya mata kyau kasancewar ta kyakkyawa, kuma sannan ga ta cikin tsaleliyar shiga ta gani ta alfarma. Hakan abin ya haɗu guda biyu ya ba da wani abu na musamman a kasancewar amaryar, kamar yadda kuka sani, ba kan wallasa ba ne ba inda a wajen kyawun halitta ne. Tabbas wannan lamari ya yi matuƙar dacewa da ita, yanayin shigar da ta yi ta alfarma ta gani ta faɗa, kuma samfurin kayan suka dace da kyawun jikin nata. Tabbas wannan lamari na wannan biki da aka sha, an sha gagarumin biki na Lilin Baba, wanda tun kafin zuwan bikin ake ta cece kuce da kace na ce akan wannan gagarumin biki. Jama'a da dama suna jiran ganin wannan rana ta kasancewar wannan gagarumin biki ne wanda zai kasance na musamman a cikin masana'antar ta Kannywood. Tabbas jama'a da dama daga cikin 'yan Kannywood ɗin da jama'ar gari sun yi dafifi wajen taya waɗannan ango da amarya murna. Lilin Baba, shahararren mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, sannan kuma da jaruma Ummi Rahab, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wannan haɗi dole ya burge ka, kasancewar Lilin Baban shi ma ƙasaitaccen saurayi ne, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan kuma a gefe guda ga wannan zankaɗaɗɗiyar mata da ya wuf da ita, Ummi Rahab. Kasancewar jama'a da dama sun yi muradin mallakar kasancewar wannan jaruma ta kasance kyakkyawa, sai dai kuma a gefe guda lokaci ɗaya, babu zato babu tsammani, Lilin Baban saurayi kuma fitaccen ɗan ƙwalisa ya zo yi wa sauran samarin nata kwaf ɗaya, inda ya wuf da wannan jaruma. Jama'a da dama suna ta kace na ce da cece kuce kan yanda Lilin Baban lokaci ɗaya ya sace zuciyar wannan fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab. Sai dai ita soyayya kamar jini ne, kuma kowa da irin matar da Allah ya kaddara zai aura. Idan za ku bi karin magana na Hausawa da suke cewa matar mutum kabarinsa, kuma kowa da akwai Allah wanda ya kaddara cewa ita ce za ta zamto uwar 'ya'yansa, kamar yadda Allah ya kaddara cewa Lilin Baba shine wanda zai yi wuf da Ummi Rahab. Duba da yanayin yadda aka sha gwagwarmaya, faɗi tashi da yanayi na 'yan hamayya da 'yan adawa da suka ta fitowa ta ɓangarori da dama domin ganin sun mallaki wannan jaruma ta halin ko ƙaƙa. Sai dai a gefe guda kuma Allah ya rubuta cewa Lilin Baban shine jarumin da zai kasance yayin nasara na sace zuciyar wannan jaruma, kuma har ya da ita su kasance mata da miji. Tabbas ka zo ka ga farin ciki na wannan gagarumin nasara da Lilin Baba ya yi na wannan samun wannan fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Rahab, a matsayin mata kuma uwar 'ya'yansa. Tabbas wannan biki ya kasance shahararren biki kuma gagarumi a dukkanin ilahirin faɗin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. An ga amarya cikin wani shiga ta alfarma ta ƙasaita, sannan ta ci ado na gani na faɗa tamkar ɗawisu, kuma sannan ga ta mai kyawu ce, kuma sannan ta haɗu da kaya na gani na alfarma masu kyau, da inda kyawun nata ya daɗa ƙawatuwa, ta kasance fitacciya kuma zankaɗeɗiyar budurwa kuma amaryar da tabbas duk wanda ya kallo zuwa ga wannan kyakkyawar amarya dole ne abin ya burge shi, duba da yanayin yadda kayan suka dace da yanayin halittar da Allah ya mata. Kuma dama ga ta kyakkyawa, kuma sannan gashi ta ci ado na gani na alfarma, dole abin ya burge ka. Dole abin ne ya zamto na musamman, kasancewar mai kyawu kuma ta haɗu da kaya na gani na alfarma, to dole kyawun ya fito da kyawu. Wannan dai gagarumin biki na Lilin Baba, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ko kuma in ce muku shahararren mawaƙin nan, tabbas wannan abu ya kasance na musamman na gani na faɗa. A gefe guda kuma idan kuka yi la'akari da ita ma matar tasa, wato Ummi Rahab, jaruma fitacce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, dole wannan haɗi ya burge ka, duba da yanayin yadda dukkanin su biyun suka kasance 'yan ƙwalisa, kuma kowa yana ji da tunƙahonsa da ajinsa. Kasancewar wannan biki gagarumi da aka sha a masana'antar Kannywood ɗin, an ga jama'a da dama kama daga 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood har zuwa sauran manyan gari, ta inda aka dinga dafifi domin taya wannan ango da amarya Lilin Baba tare da amaryarsa Ummi Rahab murna ta ganin wannan rana ta musamman, rana kuma ta farin ciki a cikin rayuwarsu, ranar da suka ga cewa Allah ya cika musu burinsu a kan su zamto mata da miji, duba da yanayin soyayya da suka sha romanta. A gefe guda kuma jama'a da dama sun zo sun yi musu addu'o'i mabambanta na samun zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyiba. Tabbas wannan biki gagarumi ne domin ya samu halartar jama'a da dama, kama daga manya-manya har zuwa ƙanana da 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Tabbas.
Wannan lamari ya faranta waɗannan ma'aurata ganin yadda jama'a da dama suka zo domin taya su wannan gagarumar rana ta farin ciki a rayuwarsu, ranar da suka samu suka yi aure da Lilin Baba da kuma jaruma Ummi Rahab, ita ce jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Tabbas ka zo ka ga farin ciki da murna a fuskar wannan ango da amarya, kasancewar wannan rana ta kasance babbar rana ce a cikin tarihin rayuwarsu, ranar da suka ga ranar aurensu. Tabbas dama wannan rana dole ta kasance gagaruma kuma ta gani ta faɗa, domin wannan rana an daɗe ana ta jiran zuwanta kuma an daɗe ana faɗar ta, musamman ma a kafafen sada zumuntar zamani, da inda kowane kafar sada zumunta na zamani tuntuni ake batun auren mawaƙi Lilin Baban tare da zankaɗeɗiyar budurwar tasa, ko kuma na ce amaryarsa Ummi Rahab ɗin, kasancewar dukkanin wata kafar sada zumunta da zaka zagaya a gefe guda babu wani abu da ake sai zancen wannan gagarumi kuma ƙasaitaccen biki na Ummi Rahab da kuma Lilin Baba, fitaccen mawaƙin nan shahararre a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood. Tabbas wannan lamari ya ja hankalin al'umma da dama, ta inda abin ya dinga ƙayatar da jama'a da dama. Jama'a da dama sun dinga ɗora status ɗinsu akan wannan biki gagarumi da yake karatowa. To yau dai gashi Allah ya kawo wannan rana. Tabbas jama'a sun ci gaba da ɗora status ɗin wayannan ma'aurata, wato Lilin Baba da kuma jaruma Ummi Rahab, akan status ɗin mabambanta na social media ɗinsu, kama daga TikTok ne, WhatsApp ne, Facebook ne, da manhajar sadar zumunta ta Instagram. Tabbas wannan lamari na wannan gagarumin biki abin taya farin ciki ne da murna, duba da yanayin yadda jarumar Ummi Rahab ta tara ɗimbin masoya daban-daban, kama daga 'yan Kannywood ɗin da kuma jama'ar gari. Sai dai a gefe guda kuma Allah ya kaddara cewa wannan fitaccen mawaƙi zankaɗe ɗan saurayi fitacce shine zai kasance yayi da wannan jaruma, da inda Allah ya bashi nasara yana shigowa lokaci ɗaya wa sauran samarin nata kwaf ɗaya ya bige kowanne da kowanne, ya samu mazauni na dindindin a cikin zuciyar wannan fitacciyar jaruma. Duk da jama'a da dama a lokacin sun dinga raɗe-raɗi tare da cece kuce kan cewa menene dalilin da ya sa lokaci ɗaya ya sace zuciyar wannan jaruma. Wasu suna ganin cewa kamar a wannan lokaci ya yi amfani da siddabarin naira ne, da inda ya yi ƙoƙari domin ya sace zuciyar wannan jaruma. Sai dai abin da mutane suka manta cewa shi ta fa soyayya ruwan zuma ce, kuma idan ka sha ka ba masoyi, kuma ita soyayya da kuke ganin ta Allah shi ke haɗa ta, domin kuɗi baya siyan soyayyar gaskiya. Allah shi ne ke sa wa mutum ya so mutum. Yanayin yadda wannan soyayya ta kasance da ban mamaki a lokaci guda ta Ummi Rahab da Lilin Baba, wanda a gefe guda wasu jama'a suka yi ta raɗe raɗin da cewa ma ko soyayyar fim ce kawai ba ta gaskiya ba. Sai dai wannan tantama da shakku da ke cikin zukatan al'umma yau ya yanke, sakamakon ganin tabbacin cewa yau ne ranar da Allah ya cika waɗannan ma'aurata ranar farin cikinsu, da Allah ya cika musu burinsu suka samu suka aure. Tabbas Lilin Baba da Ummi Rahab suna cikin matsanancin farin ciki, da ka yi duba zuwa yadda fuskokin jaruman guda biyu suke cike da annashuwa da farin ciki na ganin wannan gagarumar rana ta aurensu. To Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya kawo na 'yan gaba, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Show 24 TV, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.